Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shiri ne da kamar yadda kuka sani wanda yake karɓar bakunci na mashahurai kuma fitattu ko a fage na al'amuran siyasa ko da'irar mulki da sauran ɓangarori na rayuwar mu ta yau da kullum. Wanda kamar yadda aka saba ga masu bibiya, musamman kafofin sadarwa 'yan yayi, fuskar bakon za mu iya cewa ba bako ba ne a gare ku. Barista Haruna Isa Dederi masanin shari'a ne ƙwararre, gogaggen lauya, wanda za mu iya cewa shekaru da dama yana bayar da gudunmawa a wannan fage, kafin yanzu haka da ya kasance shine kwamishinan ma'aikatar kula da al'amuran shari'a ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar NNPP mai mulki kenan a yanzu. Barista Haruna Isa Dederi, da fatan za a yi sallama da masu kallon mu.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To dama bisa al'adar shirin mukan bayar da dama ga baƙonmu minti 2 zuwa 3, wala'alla zuwa minti 5 na farkon shirin, domin ya bayar da takaitaccen tarihi na gwagwarmayarsa, tunda Bahaushe na cewa in ka ji na ba banza ba. Kafin kaiwa ga wannan mataki da amsa sunan da ake amsawa a yanzu, wacce gwagwarmaya aka sha ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, sai dai gaskiya in yi bayani a taƙaice kuma a gurguje. Saboda an yi gwagwarmaya da yawa. Kamar yadda ka gabatar, sunana Haruna Isa Dederi, kuma ni mutumin ƙauyen Dederi ne cikin ƙaramar hukumar Ƙaraye. Kuma a Dederin nan na taso, na shiga makaranta allo kamar yadda take al'ada ga kusan kowane ɗan Bahaushe. Daga nan ne na shiga makarantar firamare. Kuma na gama aji 7 a makarantar firamaren Dederi. Kuma cikin ikon Allah, a wannan lokacin akan wato zaɓi yara ɗalibai 'yan makaranta haziƙai su yi wata jarabawa ta musamman da ake kira jarabawar wato gwamnatin tarayya don shiga makarantun sakandare, Federal Common Entrance kenan. To kuma sai Allah ya sa na daga cikin waɗanda suka ci, kuma muka je muka yi interview don wato kammala ita wannan jarabawa. To a wannan lokaci sai ya zamanto kamar ni kaɗai ne ma ne nasara. Na samu shiga makarantar wato kwalejin gwamnatin tarayya da ke a Minna, Jihar Niger.
jihar Niger.
Wannan na maka zancen tun wajen 1978 kenan. Mu ne ɗaliban farko na wannan makaranta ta wato kwalejin gwamnatin tarayya ta Minna. Kuma a nan ne shekara 5 na gama a cikin nasara. Kuma daga nan ne na samu shiga makarantar share fagen fara karatun digiri da ake kira School of General Studies a Bayero University, wato Jami'ar Bayero ta Kano, a 1983 kenan. Daga nan ne na fada cikin wato sashin karatun shari'a na ita wannan jami'a, Faculty of Law kenan. A nan na yi karatu har na samu digiri ɗina kuma mai daraja sosai, domin ina jin ina ɗaya daga cikin ɗalibai shida da suka yi wato suka samu sakamako mafi daraja a wannan shekarar.
Wataƙila first class kenan.
A second class, 2-1, upper second, saboda a lokacin ba a yin first class. Kuma daga nan na tafi makarantar horon lauyoyi ta Lagos, wacce take a Victoria Island. A lokacin ita kaɗai ce makarantar horon lauyoyi a Najeriya, ba kamar yanzu ba da ake da su da yawa. Wajen guda shida ake da su yanzu. Da akwai a Lagos, Abuja, akwai a Kano ma, akwai Yola da sauran gurare. To a wannan lokacin na kammala, kuma cikin ikon Allah cikin nasara. Na tafi bautar ƙasa a cikin jihar Ogun, a wata ƙaramar hukuma da ake ce mata Ifo Ota a wannan lokacin. Na ji yanzu an raba su, Ota ta koma daban, Ifo ita ma ta zama ƙaramar hukuma ta daban, amma a lokacin Ana kiranta Ifota. To nan na je na yi bautar ƙasa gaskiya, kuma daga nan na fara aikin lauya. Na fara zuwa wato gungun kotuna na wani gari da ake ce masa Ilaro, kusa da Ifo ɗin kenan. To nan muke zuwa muka fara gwagwarmaya da kuma wato aikin lauya ƙarƙashin jagorancin wani Bayarabe ana ce masa Mr. JT Ogunni a wannan lokacin. Shine wato shugabana na farko wanda ya fara horar da ni a aikace a cikin harkar aikin lauya. Shi kuma wato yana kula da cambar ofishin lauyoyi ne na Adeye Oyebanji and Co a wannan lokacin a Ifo. To alhamdulillahi, daga nan na fara, kuma Allah cikin ikonsa na kammala hidimar ƙasa ɗin nan, na dawo Kano. Wannan ne maka maganar shekara ta 1989 kenan. To na dawo Kano, kuma tun daga wannan lokaci ni ban taɓa aikin gwamnati ba. Na shiga gwagwarmaya ta wato aikin lauya mai zaman kansa. Kaga mana kenan wajen shekara 35 ba abin da nake yi sai aikin gwagwarmayar aikin lauya mai zaman kansa. A cikin harkar aiki na lauya mai zaman kansa ne harka ta siyasa take faɗowa. To sai in saki in tafi in je in yi wani abu na siyasa, Yawwa, in dawo.
bayar da gudunmawarka a can.
To haka a cikin wannan aiki na tafi na je na yi shugaban karamar hukumar Ƙaraye a shekara kusan wato 26 ko da bakwai kenan da suka wuce. Na dawo, kuma bayan na dawo na ci gaba da aiki na lauya mai zaman kansa. Kuma ina nan dai ina nan har wato lokacin da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama gwamna hawansa na farko, ya ga dacewar ya naɗa ni wato sakatare mai kula da sashin shari'a na kamfanin gwamnatin jihar Kano, wato Kano State Investment and Properties Limited, KSIP kenan. Na je na wannan, kuma daga nan ne na dawo na ci gaba da harkar aiki na lauya har kuma ya gama a mulkinsa na wannan zangon. Kuma cikin ikon Allah, Malam Ibrahim Shekarau ya zama gwamnan Kano a wannan lokacin a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP. To a wannan lokaci ne, tunda na riga na canja sheka na koma jam'iyyar shi Malam Shekarau ɗin, na zama sakataren ta ita jam'iyyar na jiha baki ɗaya. Kuma daga nan ne ana nan ana nan, ita jam'iyyar reshen jihar Kano ta tura ni Abuja a matsayin wato mai bawa jam'iyyar ANPP shawara fannin shari'a na ƙasa baki ɗaya, wato National Legal Advisor ke. To wannan mukami shi na ta yi har Allah cikin ikonsa na dawo bayan hawan mai girma Malam Ibrahim Shekarau matsayin gwamna hawa na biyu, sai kuma ya naɗa ne a matsayin wato kwamishinan yaɗa labarai, harkokin cikin gida, matasa da al'adu, tare da wasannin motsa jiki. To wannan mukami na kwamishina na Information, Internal Affairs, Sports and Culture, to shi ne riƙe har zuwa wato ƙarshen wa'adin mulkin Malam Ibrahim Shekarau na biyu. Ina jin a shekara ta 2011 kenan.
2011 kenan.
2011 kenan nake da ya zato ƙwarai. To bayan nan ne kuma na sake komawa dai wannan ofishin na wani aikin lauyoyi, tunda dama ko an ce komai nisan jifa dai ƙasa zai dawo. Kuma wato wani ikon Allah, shi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bayan ya sake dawowa a ƙarshen mulkin Malam Ibrahim Shekarau kenan, wato sai ya ga dacewar ya sake naɗa ni kwamishina a hukumar kula da dokoki ta jihar Kano, wato Kano State Law Reform Commission, a matsayin kwamishina 1, wato kwamishina na ɗaya a wannan hukuma. To haka na dawo, mutane suna mamaki, na yi kwamishina a ƙarƙashin Malam Ibrahim Shekarau, ga ina kwamishina a ƙarƙashin mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma ana ganin kamar ba a tutar jam'iyya ɗaya suke harkokinsu na siyasa ba. Kowanne magana ta gaskiya, ni ina zama da shi ne da girmamawa, tare da wato bashi kowace irin wato Karramawa ta shugaba da zuciya ɗaya. Ba na gaskiya zama da munafunci a tsakanina da kowa, shi yasa watakila kowanne a cikin yauwa suka fahimci halaye na, suka riƙe ni, muke tafiya tare da su haka.
su sun duba kwarewar da ake
To wannan mukami na kwamishina 1 a Law Reform Commission, wani cikin wani ikon Allah shi na sauka daga kansa, kuma sai Allah ya yi tafiya ta majalisar tarayya a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wato wakiltar Ƙaraye da Rogo. Wannan mukami na ɗan majalisar tarayya na je kuma na taka rawar da na iya takawa, kowa ya sani, saboda babu wanda bai ji ni ba, ba kuma wanda bai ganni ba a wannan majalisa ta tarayya a lokacin da na zo na zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar wannan yankin.
To a wace shekara?
Alhamdulillah, wannan 2019 zuwa 2023. To alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Bayan dawowa ta daga majalisar tarayyar nan ne, a tsarin jam'iyya ta suka ga dacewar in haƙura in ba wani damar shi ma ya tafi ya je ya wakilci, ni kuma in zauna nan in taimaka wa waɗanda za su shugabanci ita wannan jiha tamu mai tarin albarka. To haka na ce na gamsu na kuma amince. Shi ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ƙaraye da Rogo na yanzu ya tafi, ni kuma kaga inda Allah ya da ni, gashi a ƙarƙashin wannan gwamnatin, kuma ni ne kwamishinan shari'a na jihar Kano a halin yanzu. To kaga babu wani wato abu da mutum zai yi illa ya gode wa Ubangiji Subhanahu wata'ala. Idan ka duba zamani, ka yi zamani ƙarƙashin Malam Shekarau, ka zo kai zamani ƙarƙashin mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka zo kai ɗan majalisar tarayya lokacin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna. Yau Abba ne ya gaji Ganduje, gashi kuma ina kwamishinan shari'a ƙarƙashin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. A wannan ba karamar baiwa ba ce, kuma kullum cike nake da godiya ga Ubangiji. Na'am, ko kullum cike nake da godiya ga Ubangiji, wato da hamdala sosai, saboda kamar yadda ka faɗa, ba kowa ne yake samun irin wannan dama ba. Ni dai na gode wa Allah da na rabauta ta irin wannan hali, alhamdulillah. Wannan shine dan bayani a taƙaice na gabatar.
Gaskiya ne, Bahaushe dama ya ce kowa ya ci zomo ya ci gudu.
Haka haƙo.
Iya gwagwarmaya ta faɗi tashi da farin ciki da baƙin ciki. A dai takaitaccen wannan tarihin, mai kallama da sauraro dole ya san an shiga duk waɗannan ɓangarori.
Sosai kuwa.
To mu kalli zahirin abubuwan da suke tsaka da faruwa a halin yanzu. A matsayinka na kwamishinan shari'a, babban lauyan gwamnatin jihar Kano, Attorney General. Akwai abubuwa da yawa da suke da alaƙa da al'amuran shari'a da suka faru ƙarƙashin ita sabuwar gwamnatin da kake tayawa aiki a yanzu ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mu fara da abin da ya shafi rusau. Rusau shine abin da gwamnatin ta fara kusan aiwatarwa cikin alƙawuran da ta ce ta yi wa al'umma a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Amma kuma bayan yin sa an gamu da cikas da ƙalubale kala-kala, wadda har ya kai ga shiga kotu tsakaninku da waɗanda suke cewa an yi musu asarar waɗannan wurare. Har muka ji kotu ta yi hukunci cewar sai an biya diya da sauran abubuwa masu kama da wannan. Wanne irin tasku ko ƙalubale gwamnatin ta fuskanta ne a lokacin da aka fara wannan, musamman ta ɓangaren wannan ma'aikata taka?
To alhamdulillahi, kamar shimfiɗar da kai wato ta yi amfani sosai domin ta haskaka ƙwarai da gaske. Ta haskaka saboda ka taɓo irin ƙudurin da gwamnati ta zo da shi tun ma kafuwarta tun farko da kuma irin rawar da ta taka. Haka ne gaskiya, wato kaga duk gwamnatin da take da manufa ba ta neman a zaɓe ta. Duk mutumin da yake so ya shugabanci, kamata ya a ce yana da tsari na irin burinsa na abin da zai gudanar, wanda shi a yaƙininsa shine zai amfani al'umma. Alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo da irin wannan tanade-tanaden gaskiya. Wato littafi sukutun ya buga wanda ya ƙunshi irin abubuwan da yake so ya gabatar tun daga farko har ƙarshe. Waɗannan abubuwa sun shafi wato yadda zai tabbatar da ingancin tsarin birnin Kano, da abin da zai shafi inganta ilimi, da abin da ya shafi yadda zai tallafi ɓangaren lafiya. Haka kuma Irin ɓangarori daban-daban da suka shafi aikin gona, ba da ruwan sha, da kuma ainihin kyautata zamantakewar mutane, da kuma tsaro da sauran dai abubuwa, samar wa matasa aiki da mata, da irin yadda wato zai gudanar da wato gwamnatinsa tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Kuma kamar yadda ka faɗa, a zuwansa tun kan ma ya zo ya fuskanci Kano ta gamu da ƙalubale ƙwarai da gaske saboda rashin kulawa daga magabatansa, ma'ana waɗanda suka shugabanci jihar kafin shi. Ba ma kushe kowa, saboda duk wanda ya yi gwamna ai ya zo ne da irin nasa tsarin. Kuma ba ko da yaushe ne za ka zo da tsari kowa ya karɓe shi a matsayin wato tsarin da shi ya gamsu da shi ba. Wani duk abin da za ka yi to zai ga kamar ba ka yi daidai ba. Sai dai kawai akwai abin da misali masu hankali za su lura da shi a matsayin wanda zai zama karɓaɓɓe a gurin mutane da wanda ba zai zama ba. Wato idan ka lura lokacin da ainihin ita wannan gwamnatin ta zo, ta yi la'akari da yadda aka lalata tsarin Kano. Kuma wannan kowa ya sani, ba sharri ba ne, ba abu ne kuma ɓoyayye ba. Mun ga yadda aka yanyanka filaye a gurare da mu muke ganin ba su dace a yi haka ba. Misali makabartu, misali makarantu, misali filayen asibitoci da sauransu da sauransu. To wannan duk mutumin da yake wato ainihin kishin Kano ba zai ji daɗi ba. Saboda maimakon a lalata guraren da aka tsara su don wani amfani, to gara ma ka ce ka buɗa kanan ta sake faɗaɗa, ka fita waje ka ɗebi ka kafci wani fili ka shimfiɗa duk irin abin da kake za ka shimfiɗa don rayuwar gari. Amma kamar misali ka zo masallaci ka ɗebi filin ka ce za ka yi shaguna, wannan gaskiya ya saɓa wa ƙa'ida kuma ya saɓa wa abin da mutane za su yi murna su yi na'am kuma da shi. Haka kuma makarantu, a duk lokacin da ka lura da wata makaranta, maimakon aji ya ƙaru a ƙara gina wato ajujuwa a cikin makarantar, amma an kafci filin an yi shaguna, za ka ji ba daɗi, saboda 'ya'ya da jikoki dai nan za su
masu zuwa nan gaba, kuma al'umma tana ta yawaita.
Duka irin waɗannan abubuwa gaskiya ba su yi daɗi ba. Asibitoci haka, duk wanda ya ga yadda aka yi wa asibitin Nasarawa zai ji ba daɗi. Har ka ɗebi filin asibiti ka ce za ka mai da shi ko wurin shaƙatawa ko wurin wani event center haka, gurin taro na musamman da sauransu dai haka. Duk irin wannan to gaskiya ka duba asibitin Hasiya Bayero, har an tashi kowa za a mai da shi irin wannan, za a yi wato watan dasa. To duk irin waɗannan abubuwa dai, to waɗannan gaskiya ne mai girma gwamna ya zo da jin zafin yadda aka mai da Kanan, kuma don haka bai ɓoye ba, ya faɗa wa dukkan al'umma cewa in kuka zaɓe ni, magana ta gaskiya zan yi iyakacin iyawa in ga cewa na maido da irin waɗannan guraren domin tasarrufinsu game da abin da zai amfani al'umma baki ɗaya, ba wai a yanyanka su a cefanar da su ga waɗansu mutane ba don ya zama su kawai suke amfani da guraren. To kamar yadda ka faɗa, wannan shine yasa gwamnatin tana zuwa ba ta yi wata wata ba ta fara aiwatar da irin kau da irin waɗannan guraren da sa alama ko shaida ga guraren da take ganin an gina su ba bisa ƙa'ida ba, kuma tana so ta kawo gyara. Kuma kamar yadda ka faɗa gaskiya ne, ni gani nake tunda aka kafa jihar Kano a shekara ta 1967 zuwa wannan karnin da wannan gwamnatin ta tamu a ƙarƙashin jagorancin mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf take wato ainihin zamani, to ba na jin an taɓa samun zamanin da aka samu wato rikice-rikice da ƙalubale na shari'o'i iri-iri kamar ita wannan gwamnatin, da rigingimu iri-iri. Kamar yadda ka faɗa, waɗansu rigingimun gaskiya sun taso ne saboda waɗansu ba su ji daɗin abin da aka gudanar ba, ko na rusau ɗin ko na sa musu fenti akan gurare da nufin cewa sai an kau da su an gyara, wato an dawo da martabar guraren. To duk irin waɗannan wasu, amma waɗansu kuma magana ta gaskiya ba abin da ya dame su kenan ba da siyasa a ciki.
Adawa ce ta kar a bar gwamnatin wato ta zauna lafiya har ma ta fito da wani abu da za a ga amfaninsa ga al'umma. Gara dai a haddasa mata fitinar da za ta kasance a cikin rigingimu tun daga farkonta ma har ta. Duk wannan dai koma meye dalili dai, shari'o'i an yi su. Kuma magana ta gaskiya ba ma karewa suka yi ba. Domin me? Saboda kamar yadda gagagagaga mutane suka ta shigar da shari'o'in nan, suka ta shigar da ƙararrakin su a kotuna daban-daban, kama daga kotu, babbar kotun jiha zuwa babbar kotun tarayya da take nan Kano. To duka shari'o'in nan babu wanda mu ma muka yi na kasu. Mun shigar da takardunmu na ƙalubale ga ainihin waɗannan shari'u da aka shigar. Waɗansu mun yi nasara, waɗansu da yawa an yi nasara a kanmu. Waɗanda aka yi nasara a kanmu, mu ba mu haƙura ba. Tuni babu wani hukunci da wata kotu ta yi a kanmu wanda ba mu ɗaukaka ƙara a kansa ba. Ko wancan ainihin maganar biyan diya da lokacin ai kaga cewa aka yi a biya diya biliyan 30 ma, abin da kotu ta ce kenan a wannan lokacin. Nan da nan muka ce ba mu yadda ba, muka kuma ɗaukaka ƙara, kuma cikin ikon Allah.
Amma a lokacin can nake kun kira su ne kun hau teburin sulhu aka ce?
Ai mun riga mun shigar da ɗaukaka ƙaran mu. Da muka shigar da ɗaukaka ƙaran mu, suka je suka sake shigar da wata sabuwar ƙara a Abuja a wannan lokacin. Mu kuma muka ɗauki wato ainihin lauyoyinmu muka tura su, muka ce su je su faɗa wa kotun da aka shigar ɗin Abuja gaskiya. Suka kuma gaya mata gaskiya cewa wannan shari'ar an yi ta a Kano, kuma har ma kotun da ta yi shari'ar a Kano ta yi hukunci. To ana cikin haka ne a kan wancan shari'ar ta Abuja sai kuma maganar sulhu ta bujuro. To kuma kaga sulhu ai alheri ne, ba wanda zai ki ainihin sulhu. To shine a ƙarƙashin wato jagorancin haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwan nan gabaki ɗaya na masallacin Idi, aka zauna aka tattauna maslaha yadda su waɗanda suka yi asara a rage musu asara, su kuma su haƙura su bar wannan guri, saboda ita gwamnati ta zo da tsarin ta na maido da wato martabarsa a matsayin masallacin Idi don amfanin al'umma baki ɗaya. To wannan sulhun ya faru a daidai wannan lokacin ne, kuma alhamdulillah an yi shi har an gama lafiya. Kuma har ma gwamnatin jihar Kano ta ci gaba da ayyuka na raya wannan guri don wato ci gaba da ibada kamar yadda ya dace.
Duk a wannan gaba sai ake ganin kuma kamar an yi ba cinya ba kafar baya. Tunda an ɗauki wancan mataki an tashi al'umma, yanzu kuma sai labari ya bayyana cewar gwamnatin ta ci gaba da kuma tsara ɗauko waɗansu zaɓaɓɓu tana mallaka musu kwantenoni a dai kewayen masallacin Idi.
Wato wannan wato shine babban abin takaici ga sha'anin shugabancin al'umma. Mutane ba su cika yin bincike ba domin su san gaskiyar lamari. Kuma ko addininmu ya umarce mu da idan mun samu labarurruka to mu riƙa ainihin bincike domin tantancewa da tabbatar da gaskiya a kansu. Babu wanda gwamnati ta mallakawa a wani guri da izinin wai ya zo ya kafa wani abu na dindindin a wannan guri, ba gaskiya ba ne. Amma har yanzu aiki ake yi misali na gyaran wannan gurin. Idan wani ya zo ya tsira ɗan wani abu na temporary na teburinsa don ya ci abinci kafin, to ina ganin kamar baka yi ainihin laifi ba idan ka ɗaga kafa dan abu ne na temporary, ba abu ne na dindindin ba.
Wasu na ganin kamar a baya akwai irin su na temporary din da su ma duk sai da aka
Ai babu wanda aka ba wani guri dindindin ya zo ya kafa wani abu, domin gurin nan an riga an karɓo shi ya dawo hannun hukuma, kuma ana aiki a gurin nan kusan kullum har a zo a kammala. Wanda duk ya san ba bisa ka'ida yake wannan gurin ba, shi ma ya san, sai dai kawai lokaci bai ba, amma lokaci na yi kuma dole ya kwashe ya bar ko ya bar wannan gurin. Shi yasa
Yanzu waɗanda aka ɗauko aka fara rarrabawa wannan
Ai babu wani wanda aka rarrabawa. Ai kamar yadda abinda nake so mutane su fahimta kenan, ba wai takarda mutum ya rubuta ya nemi a mallaka masa wannan guri ko a bashi izini ya yi kaza sannan aka bashi aka ce an mallaka masa ya zo ya yi abu kaza. Ba abin da ya
Ita ta hukumar KNUPDA da ta ba su allocation na wannan kwantenoni.
Ai ina gaya maka, duk wanda zaka ga yana mu'amala a gurin nan sai wanda misali aka yadda a matsayin temporary
Na wucin gadi.
Misali maybe na wucin gadi, Ya zo ya ci abinci a daidai wannan gurin kafin a kammala aiki. Ana kammala aiki kuma shi ma ya sani ba wanda za a bari a gurin nan. Ai kaga ba cinya ba kafar baya kenan. Ai har idan za ma a ba da dama a zo a yi wannan wurin, a to me amfanin rushe waɗancan shagunan da kuma dawo yawa?
da abin da al'umma suke
To saboda haka ai ya kamata mutane su yi wa kansu ma wannan tambayar. Wannan gwamnati ta zo akan manufa, kuma akan manufan nan take, babu gudu ba ja da baya. Gurin nan an dawo da shi a matsayin guri na al'ummar Kano baki ɗaya don gudanar da sha'ani na addini. Kuma ba za a sake ba da shi ko a ba wani izini ya zo ya gurɓata wato manufar da ake da ita akan wannan guri ba. Wannan mutane ma ba su gani sun tabbata ba, yau da gobe za ta koya, za ta yawa, za ta gaya musu, za ta kuma nuna musu gaskiyar lamari.
Haka.
Bayan wannan ma da waɗansu shari'o'in daban-daban.
Haka.
Kana ina muka shiga shari'ar zaɓe, ba ma a yadda da zaɓen da muka ci ba. Shine ƙalubalenmu na farko wanda ya fi ma damun mu fiye da kowanne. Har aka zo a kotun farko aka ce ba mu ci nasara ba. Muka tafi kotun ɗaukaka ƙara, kowa yana ganin kamar za a kwatanta gaskiya. Nan ɗin ma aka zo aka ce ba mu ci nasara ba, har sai da muka dangana da kotun koli. Kuma cikin ikon Allah kotun koli ta tsaya ta duba yadda shari'ar ta taso tun farko har zuwa kotun kolin, ta kuma wato yi hukunci daidai da yadda al'umma suke buƙata, domin dama abin da suka zaɓa kenan.
Sai wasu kuma amma a wannan gaba
banda wannan ma, na'am, da wasu ma shari'o'in.
Wasu ai gani suke ita shari'ar zaɓe a kamar kotu ta duba maslahar zaman lafiyar al'umma ne a yankuna daban-daban, tunda ba iya jihar Kano ba. Aka ga kotun koli ta yi irin wannan hukunci dan dai ƙasa ta zauna lafiya. Yawa akwai kusoshin jam'iyyar APC da suke ganin an dai yi hakan ne kawai dan a zauna lafiya, ba dan ku kuka ci zaɓe aka tabbatar
To tsaya ka ji, idan haka ne me yasa ita kotun ta kafa hujja da abin da ta kafa hujja? Ai karara abin da kotun ta nuna shine wato duk bin sawun da aka yi na baya har aka ce an ɗebe ƙuri'un wani an watsar da su, an ɗauka an ba wani, wannan ba gaskiya ba ne. Wanda ya ci zaɓe bisa yawan ƙuri'u na gaskiya shine wane, kuma shi aka tabbatarwa. To ai kaga kenan ba wai magana ce ta maslahar jama'a da son zaman lafiya ba, magana ce ta gaskiya. Ga wanda ya ci zaɓe kuma wajibi ne a ban masa. Ba zai ci zaɓe a ce an ƙwace masa ba saboda wasu abubuwa na tawilin shari'a.
To A ɓangarorin abin da ya shafi motsin gwamnatin ta fuskar shari'a, sai aka zo gaba da ita ma ta ɗauki hankali kuma har yanzu tana ci gaba da ɗaukar hankali.
ai ba haka ba ne. To wace kenan?
Batun masarauta.
Eh, dama abin da nace da kai kenan. Ai kaga na ɗauko gangara ne ina ta tafiya akan shari'un. Suna da yawa shari'un, da yawa da yawan gaske. Ko kafin masarauta ma da sauran waɗansu shari'un da yawan gasken gaske waɗanda suka yi ta. Bari in gaya maka gaskiya, daga shigowa ta a matsayin kwamishinan shari'a zuwa a yanzu ɗinnan, zuwa yanzu, to babu, ba zan wato ainihin yi za'ida ba, ba zan wuce gona da iri ba idan na ce na fuskanci shari'a wacce ko dai mu muka yi ƙara ko mu aka yi ƙara ta kai 1000.
1000?
1000.
Tarkashi.
Daga wannan lokacin ya zuwa yau ta kai 1000. To saboda haka kuma alhamdulillahi.
Akalla kuma a wannan ƙididdigar kun ci nasara akalla aka guda nawa?
Ai kusan da yawa, domin kamar za ka iya cewa kashi 90 cikin 100 mu muka ci Kwarai da gaske.
Duk ku ne kuka yi nasara. Da wanda kuka kai da wanda aka kai.
Domin misali, ko da wacce aka ce ba mu ci nasara ba a matakin farko, to kuma mun ɗaukaka ƙara, ko dai mun je mun rushe ta, ko kuma a'a tana gaban kotun ɗaukaka ƙarar a halin yanzu. To wannan shine kamar masarauta, rigimar ta masarauta da ta taso. To kaga kamar wannan ita ma wato shari'a ce kamar yadda ka faɗa wacce ta ɗauki hankali ƙwarai da gaske, kuma shari'a ce wacce mu a ganin mu ai kwata-kwata ma bai kamata a ce maganar ta je kotu ba kwata-kwata. Da wato abin zai fi zama wanda za a kalle shi da ido na martaba sosai inda abin ya tafi kamar yadda ya tafi a lokacin da wato aka cire, aka tuɓe mai martaba a sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu a wancan lokaci da aka cire shi. Kaga bai je kotu ba, kaga bai ja wata hayaniya ba, kawai ya koma gefe guda ya jira sarautar Allah. Abin da ya sa, kamar yadda ka sani ne kuma kamar yadda kowa ya sani, dukkan masarautu kaf a ƙasar nan a ƙarƙashin ikon gwamnatin jiha suke duka gabaki ɗaya, ko kuma ko a wace jiha A cikin faɗin Najeriya baki ɗaya, jihohin nan 36 da muke da su har da Abuja. To dukkan sarakuna a ƙarƙashin ikon gwamna suke. Shi kuma gwamna yana naɗawa ne ko ya sauke daidai da gwargwadon abin da dokar majalisar dokar da majalisar dokoki ta jiha ta yi ta bashi.
Akan masarautu.
Yawa, akan masarautu. Saboda haka ai kaga lokacin da mu muka zo, ba wanda aka taba. Saboda me? Saboda dokokin suna nan kamar yadda suke da. To amma dai cikin ikon Allah da zamani ya zo, ita majalisar jiha ta yi dokoki, ta yi doka wacce ta wato ainihin rushe tsofaffin dokokin da ake aiki da su da suka shafi masarautu, kuma suka ba wa mai girma gwamnan jihar Kano cikakkiyar dama na ya naɗi. Ai kaga ya kafa hujja da wannan nan take naɗe-naɗensa da canje-canjensa, wanda kuma ya yi su ne bisa ƙa'ida kamar yadda doka ta shimfiɗa.
Amma a wannan tarka-tarkar da aka yi wajen dakatar da
ba za ka iya ba za ka iya ai wannan kuma ka bar yanci ne da doka ta bawa ɗan adam. In aka yi abin da ka ji baka ji daɗinsa ba, za ka je kotu ai. Kuma in ka je kotu, ikon kotu ne ta yi abin da ta duba, ta yi abin da ta ga ya dace. To ala ayi halin, dokan nan duk abin da aka yi an yi a bisa doranta. Shi kuma wanda aka yi a bisa duk abin da aka yi a bisa doron doka, to ba za ka iya haramta shi ba sai in ka haramta dokar. Kuma cikin wannan kai ka gani ƙararraki guda nawa aka shigar. An shigar da ƙararraki sun kai wajen guda huɗu ko biyar ma. Domin me? Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar, Alhaji Aminu Ado Bayero shi ma ya shigar. Duk wannan an shigar da su ne a kotun gwamnatin tarayya. Mu ma mun shigar, kuma har guda biyu ma muka shigar. Mu kuma mun shigar a babbar kotun jiha ta jihar Kano. To duk shari'un nan gabaki ɗaya, ai kaga yadda suka ƙare. Ita dai ta nan ta gwamnatin tarayya, kaga babu inda ta ce gwamna ba shi da ikon yin abin da ya yi kwata-kwata. Saboda me? Wacce Justice Liman ya yi daɗa ma jaddada ikon gwamna ya yi, ya ce dokar da majalisa ta yi tana nan halak malak.
Amma kuma sai abin da gwamna ya shi kuma ya saba da ka'ida.
A'a.
Kamar a lokacin hukuncin da aka yi
abin da mutane ba su fahimta ba kenan. Sai ya raba lokaci gida biyu. Ya ce ya ba da wani umarni. Saboda haka wani umarni na wucin gadi wanda yana Amerika ma ya aiko da shi. To duk abin da mai girma gwamna ya yi bayan an samu wannan umarni na wucin gadi ya haramta shi. Kaga wannan ba sai an gaya maka cewa duk abin da ya yi kafin wannan umarni na wucin gadi shi kuma ya halatta. Ai wannan ba sai an maka wannan fasarar ba. Duk abin da aka yi bayan ya ba da wannan umarni ya ce haramun ne. To kuma cikin ikon Allah, da zartar da dokar, da naɗa mai martaba sarki, da dawo da shi, da shigar da shi, duka an yi su ne da miƙa masa takardar naɗi Exactly.
kafin sabon umarnin ya fito.
An yi su ne kafin wannan umarni ya zo. Ai ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ma aka tafi gaba kenan, aka ɗaukaka ƙara. Shi ko wancan
To ina matsayin waccar fassara da ake cewa maintaining status quo, kowa ya tsaya a
Ai maintaining status quo, yawwa, abinda ake nufi da maintaining status quo, tambaya za ka yi wa kanka, a ina ake yanzu? To idan kai ka san a inda ake yanzu din, to tsaya haka. Shine maintenance na status quo. A ina ake? A guri kaza ake, to a tsaya a haka. Maintain status quo, tsaya a haka.
A inda kake.
A inda kake. To kuma a hakan ake, an tsaya a inda ake. Domin me? A ina ake? An yi doka, an yi aiki da doka, an naɗa sarki, an kawo sarki, an ba shi takardar naɗi, an mai da shi gidansa. A wannan matsayin ake. Duk a wannan lokaci a wannan matsayin ake. Sai aka ce to I maintain
Wato zancen a tsaya kowa ya koma a hurumin sa din ba magana ake ta baya
ba magana ake. Ina ai abin da mutane suka kasa ganewa kenan. In aka ce maintain status quo, tambayar da zaka yi wa kanka, a ina yanzu muke? To ga inda muke, to tsaya a haka. Kar ka yi gaba, kar ka yi baya, ka tsaya a haka. Shine maintenance na status quo kenan. To haka kuma in ka duba shari'ar da ainihin shi kuma Justice Amobeda, mai girma babban mai shari'a Justice Amobeda yayi, to shi ma kaga ai mun ji ma daɗin wannan hukuncin, saboda shi bai ma taɓa abin da ya shafi sarauta ba kwata-kwata. Ya ce ne a Ka wato ainihin ka tare wanda ya ƙara a wani gida, ka hana shi motsi, ya saba masa 'yancinsa, ya saba 'yancinsa na ɗan ƙasa. Ko ka hana shi zuwa wani guri, to ya saba wa 'yancinsa na ɗan ƙasa. Saboda haka duka kada a yi wannan. Kuma tare shi da aka yi a gida da waye, alhali dai duk da ba gwamnati ce ta tare shi ba gaskiya, amma dai sai ya ce tare shi da aka yi da hana shi yawo da menene, duk wannan sai ma an biya shi.
An keta 'yancinsa na ɗan adam.
Yawwa, an keta 'yancinsa na ɗan adam. To saboda haka ala ayyi halin, duk wannan yanzu shari'ar da baki ɗaya da ɗaukaka ƙara da aka yi, ita ko babbar kotun jiha ai kaga kai tsaye ta yi hukunci, domin ita abin da ta ce kawai ta fahimci gaskiyar lamari, wato shi mai martaba sarkin Kano na yanzu, Khalifa Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu, shine halattaccen sarki, kuma kada wanda ya sake nuna kansa a matsayin ma wai sarki in ba shi ba.
Batun waccar takarda da kake maganar ta da aka ce kowa ya tsaya inda yake, Kamar daga baya mun ji bayani cewar ku ba ku ga takardar umarnin a tsaya inda ake ba ne har sai da kuka yi wannan naɗi tukunna sannan.
Haka. Eh, to ai alal haƙiƙa bata zo ba.
To amma kuma tunda har takardar ta riga fita, an riga fitar da ita wannan oda.
Haka.
Ba za a iya cewa wata il kamar kun yi abin da ya zama yayi karan tsaye ga ita waccar takarda?
A'a, yo ai misali umarnin da aka zo aka danka maka shine umarnin da za ka bi. Ai ba alan musul ba ne mu da za a yi umarnin da ba mu sani
To amma tunda wata zai zo da kwanan wata cewar ga daga ranar da aka bayar da shi, ba za a kalli cewar wannan za a kalle shi kafin abin da kuka yi din ba ne wata
Ai ita shari'a tana aiki ne da zahiri ba da baɗini ba. Wato abin da ake nufi shine idan aka ba da wani umarni a kanka, to akwai abin da ake kira service, wato sadarwa. Zai yi aiki ne kurin a kanka idan an sadar da shi Kwarai da gaske kuwa.
a wannan lokacin.
Yanzu misali, A yanzu misali a ce sai in ba da umarni yau, in ce a yau ɗin nan ina so ba da umarni kar ka taɓa takowa ka je guri kaza.
jinkiri na kowace daƙiƙa.
Kai kuma tun shekaran jiya ka taka ka je gurin, ko a jiya ka taka ka je gurin. To kaga wannan umarni da na bayar, kai ma ka san a hankalce ma ba zai aiki ba, saboda ai na sada ka da shi ne bayan ka riga ka je gurin. Yawwa, to ba zai zama kamar abin da muke kira retrospective wato effect ba, wato a ce ai an ba da umarni yau amma ya aiki tun shekaran jiya. To idan abin da aka ba da umarni akan sa an riga an aikata shi fa, kaga babu yadda za a yi a dawo da hannun agogo baya.
Ba za a iya komawa baya ba kenan.
Ai ba zai yiwu ba. Ai abin da ake shi yasa Bature yake cewa ba a ba da umarnin dakatar da aikin da aka riga aka yi. Ba a dakatar
da a turanci kuke cewa what is made cannot be made.
Exactly. Saboda haka ba a dakatar da aikin da aka riga aka yi. Shi yasa idan aka riga aka yi abu, to sai dai kuma a kori gaba ko a hari gaba, amma ba wai abin da aka riga aka yi ba. To ala duk wannan yanzu ya zama tarihi.
A'a, ba za a ce ya zama tarihi ba, honorable commissioner. Idan mun kalli cewar a yanzu har yanzu sarakuna biyu ne suke amsa cewar sarakuna ne su a
Eh, a'a, kamar yadda ka faɗa suke amsawa. Kaga in ka ce guda biyu na amsawa, to za a san dai na gasken da wanda ba na gaske ba.
To shine tunda har yanzu kaga magana tana gaban kotu ana yi.
Shine ai nake cewa wannan gabar da muke ta tattaunawa da kai ta Justice Liman ya ba da umarni, yayi kaza, yayi kaza, an kaza. To ai gabaki ɗaya abu ne wanda aka yi shi ya wuce, yanzu kuma a wani fagen ake. Yanzu kuma a wani fagen ake. Saboda haka ala ayi halin, ai duk abin da ya ɗauko wannan ma magana bin sawu ne na irin turka-turka ta shari'a da muka gamu da ita.
To amma abu guda ɗaya da nake so ka fito mana da shi a nan, honorable commissioner, kasancewar ka gogagge a fannin shari'a, samun odoji, umarnin kotu kala-kala da aka riƙa yi masu cin karo da juna akan wannan turka-turka. A matsayinka na gogagge masanin shari'a, menene ya kawo su ne?
Wato na farko dai tukuna ina so in ce da kai wannan abin takaici ne. Kuma ɗaya daga cikin irin abubuwan da ke damun fannin shari'a na ƙasar nan baki ɗaya kenan. Domin me? Ita shari'a kamata ya ta zama abu mai martaba, kamata ya zamana a ce wato ƙarfinta da martabarta da mutuncinta ya kai yadda kowa zai yi shakkarta, domin kowa zaman shari'a yake yi a ƙasar nan. Idan aka bari harka ta shari'a ta lalace, wanda kuma ina so in ce a cikin takaici in ce an kai gabar da Wato an gamu da irin wannan larurar a yanzu a cikin ƙasar nan, sai an yi aiki da gasken gaske. Na yadda cewa
Hakan ya tabbata ga waɗanda suke yin fassarar cewar cin hanci da rashawa yayi katutu a fannin shari'a kenan.
To shine ai nake gaya maka da larurori da yawa, kamar yadda kasancewa kusan kowane fanni na ƙasar nan yana cikin larura daban-daban, amma kowace irin larura za a gamu da ita, wato za ta fi a yin muni ta kuma wato jawa 'yan ƙasa da ƙasa takaici da tashin hankali idan abin wato ya shafi fannin shari'a. Bari in gaya maka, hatta rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasar nan, irin wannan wato raunin da ake wa shari'a, wallahi shine yake jawowa abin ya ta'azzara. Dalili
Da ya janyo rashin hukunci.
Shi kenan, ka ba da amsa. Dalili shine rashin hukunci. Wato kullum abin da bature yake cewa consequence, sakamako na aikata abin da ba daidai ba, shi yake disa shi ci gaba da aikata abin da ba daidai ba. Idan da hukunci, to ina so in tabbatar maka da cewa abubuwa da yawa za su ragu. Amma kamar yadda ka faɗa, an tsinci kai cikin wani irin wato ainihin yanayi mara daɗi. Bai kamata a ce kotun da bai kamata ta bada umarni ba ta bayar. Ita kotu tana aiki ne da hurumi, kuma duk alƙalin da ka sani ya san meye huruminsa akan kowane al'amari.
Shine kuke cewa jurisdiction.
Shi muke cewa jurisdiction. Shi jurisdiction kala biyu ne. Da akwai territorial, wanda ya shafi wato faɗin iyaka kenan na inda za ka yi ikonka. Sannan kuma akwai hurumi na akan abin da kake da ikon yin shari'a. To kowanne alkali ya san wannan, saboda alƙalanmu suna karantuwa sosai, masu ilimi ne mai zurfi, kuma duk wanda kaga ya hau benci a matsayinsa na alkali, ai ka san ba banza ba. To amma saboda dalilai da yawa, to kaga maimakon mutum ya tsaya a hurumin nasa, sai ya ƙi, ya je ya ba da umarni, umarnin da ya san cewa ba huruminsa ba ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Wani kuma zai ga cewa to ai waccan kotun da ta ba da wannan umarnin bata ma ba da shi tana da hurumi ba, saboda haka bari in garzaya kotun da take da hurumi domin ni kuma in je in rushe abin da ya gina. Wannan shi yake jawo kaga wani ya daka tsalle ya tafi wata kotun, saboda yana ganin ita ce take da hurumi, shi kuma sai ya samo wani umarni wanda ya yi karo da wancan umarnin da aka bayar. To wannan ba abu ne wanda yake da daɗi ba a ƙasar nan a fannin shari'a. Kuma wallahi zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga shugabanninmu da malamanmu da masu jagoranci na fannin shari'a da a ji tsoron Allah, a dubi al'umma, a dubi ƙasa, a gyara wannan domin To ba zai gyaru cikin sauƙi ba.
Kana ganin abu ne mai gyaruwa cikin sauƙi?
Ai shi gyara wahala ne da shi, kuma yakan ɗauki lokaci.
Barna ce take.
Yawa, rauni shi yake faruwa nan take. Barna tana da tsananin sauƙi. Yanzu in aka ce ka rushe gidan nan, yanzu yan awoyi kawai za a baka. Amma kwana nawa aka yi ana ginawa, ko watanni nawa aka yi ana ginawa? To haka gyara yana da wahala. Ai ba zai gyaru sati izan lokaci guda kawai shikenan a yi gyara ba, sai an sha wuya kuma sai an ɗauki lokaci.
Daga cikin kafofin da za a iya samun wannan gyara, akwai masana da suke bada shawarwarin cewar dole ne wasu daga cikin ma masana shari'a, kama daga kan alƙalai har zuwa lauyoyi, sai an fitar da su daga cikin tsarin sannan za a iya samun wannan gyaran. Ka yarda da haka?
A ni ban yarda da haka ba gaskiya, domin babu abin da ba zai gyaru ba, sai dai in ba a so a gyara ba. Shi shugabanci shi yake jagoranci a samu kowace wani irin gyara a cikin wato al'umma. Shugabanni in suka ɗauki aniya ta gyaran, ai za su gyara, ba sai an kori kowa ba. Amma wane kana yin ba daidai ba, daina. Shikenan.
Kowa ya gyara ya sani.
Yan kowa ya gyara ya sani, kowa ya bata kuma ya sani. Saboda haka gyara. Kuma idan mutum ya ƙi ji, shikenan, doka ta yi aiki a kansa. Babu fa wani wato ainihin fanni na rayuwa a cikin kowace irin harka ma a ƙasar nan, musamman kuma harkar shari'a ma, da babu wato ainihin sakamakon aikata kowane irin abu.
In na kirki ne akwai sakamakonsa, in ba na kirkin ba ne ma akwai sakamakonsa. Muna ganin irin waɗanda ake ɗauka a ƙara musu girma, wani ya tafi kotun koli, wani ya tafi kotun ɗaukaka ƙara, wani a bashi mukami na musamman saboda ya yi aiki na gari. Amma muna ganin kuma yadda ɗaiɗaiku ake ɗauka ai matakai, kaji an ce an kori wani ko an sauke wani daga mukaminsa, wani ma kaji an ce har ma an sa jami'an tsaro sun yi awon gaba da shi. Gashi nan dai gashi kawai irin wannan ya kamata a gyara, ba wai a kori kowa da kowa. To in ka kori kowa da kowa, da wa za ka yi? Ai dole ne misali ya zamana a ce da waɗanda kake yi ɗin dai za ka gyara ka ci gaba da tafiyar da al'amura kamar yadda za su taimaki al'umma. Ni dai ina fata Allah ya nuna mana lokacin da za a samu irin wannan gyara.
To, Honorable Commissioner.
Na san cewa masu shari'anmu da yawa yawansu suna da wato mutunci ƙwarai da gaske, kuma sun san abin da suke yi. Kamar yadda na faɗa, mutane ne masu zurfin ilimi, mutane ne kuma waɗanda suka goge a sha'anin aikin. Duk yadda za ka ga lalacewar lamari, wato kar ma ka ɗauka cewa a'a, wannan fannin kawai shine lalatacce. Wataƙila lalacewar al'amura na ƙasar baki ɗaya shi yake shafa ko ina da ina. Domin in ba ma fannin shari'ar ba, to wanne fanni ne za ka ɗauka ka ce lafiya lau yake a ƙasar nan? Babu, magana ta gaskiya. Saboda haka gyara sai an yi shi a ƙasar sosai da sosai.
Amma da yawa ana ganin idan har fannin shari'ar ya gyaru, to gurare da yawa su ma za su
Na yarda da kai, kuma ni ma na faɗi haka. To amma kamar yadda nake faɗa, ai fannin shari'a fanni ne ɗaya, da akwai fannoni daban-daban. Mun yadda cewa ita fannin shari'a tana da wani wato ainihin matsayi na musamman domin a nan ake hukuntawa.
Da tasiri.
To saboda haka, amma sauran sassa ma duka ba su da lafiya a ƙasar nan gaskiya. Yanzu ka ce fannin tsaro yana da lafiya a ƙasar nan? Yanzu ka ce fannin ilimi yana da lafiya a ƙasar nan? Yanzu ka duba irin karatun da muka yi shekara 50, 40, 50 baya, ka kwatanta da irin abin da ke faruwa yanzu. Ka tuna irin abin da muka samu muna ɗalibai: a baka uniform kyauta, a baka littattafai kyauta, a ba ciyar da kai kyauta, in aka zo hutu har wani abu, transport money da ake cewa transport money ake bayarwa. Ka duba irin yadda yanzu abubuwa suka lalace. Karatun ma ba a yinsa, in kuma inda ake yinsa babu quality. Wato ainihin mu da muke fannoni daban-daban muna gani, in ka zo ka kirawo likitoci yanzu, sai ka ce to likitocin da ake wato kyankyasa a yanzu, sai ka horar da su, ka kuma horar da su sun gogu, sannan aikin yake iya yiwuwa. To haka kuma kowanne ma fanni yake. To ka ce fanni na lafiya yana zaune yake lafiya a ƙasar nan? Kai ka san ba zaune yake lafiya ba.
To Honorable Commissioner, da yake abin da yawa mutuwa wai ta je kasuwa.
Yau,
A cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali hallau da ya game da abin da ya shafi mulkin da kuke a wannan gwamnati, kwana-kwanan nan, ko in ce ana tsaka ma yanzu haka da shirya zaɓe na ƙananan hukumomi ƙarƙashin ita hukumar KANSIEC.
Gaskiya
Wadda wannan shirye-shirye shi ma ya game da matsaloli na shari'a da kwan gaba kwan baya da ake ta samu wajen fitar da umarnin kotu waɗanda suke ta cin karo da juna har zuwa yanzu. Yanzu an ƙara fitar da sabon umarni wanda ya bayar da umarni ga duka jam'iyyun siyasa, ko in ce mafi yawa na jam'iyyun siyasa akalla 19, kada su yi katsalandan ko kawo wa hukumar KANSIEC cikas wajen gudanar da shirye-shiryenta, wadda amma kafin nan an ta yin korafe-korafe akan batun kuɗin da aka sanya ma na fam ɗin takara da ita wannan hukuma ta saka. Tunda abin ya dangana da kotu, menene matsayin gwamnati ne akan wannan al'amari zuwa yanzu?
To ai matsayin gwamnati, ita mai biyayya ce ga abin da kotu ta bayar a matsayin umarni. Ba abin da gwamnati za ta yi, gwamnatin jihar Kano dai da na sani, to ba abin da za ta yi da ya saba wa umarni na shari'a. Shi mai girma
To sai ake ga kamar ba ku biyayya ga umarnin farko da aka fitar ba, da aka dakatar da ku daga karɓar kuɗaɗen wannan fom, cewar kada ku karɓi kuɗi a hannun kowanne ɗan takara.
Sai dai in an ƙara bincike. Ba haka umarnin ya ce ba. Ai umarnin da wata kotu ta Abuja ta bayar shine kada a karɓi miliyan 10 daga gurin ɗan takarar chairman, kar kuma a karɓi miliyan 4 daga gurin miliyan 5 Daga gurin ɗan takarar kansila.
Miliyan 5.
Abinda umarnin kotu ya ce ke.
Ba cewa aka yi kwata-kwata kada ku karɓi kuɗi ba.
Ba haka aka ce ba. Saboda haka hukumar zaɓe ta jiha kuma mai zaman kanta sai ta ce to shikenan, maimakon a ja doguwar madda, wanda aka ce biya miliyan 10 yanzu ta rage ya koma miliyan 9. Wanda aka ce biya miliyan 5, to yanzu ta rage ya koma miliyan 4. Shikenan kurin kus.
Kaga babu sauran jan wata madda, babu sauran wato ɗaukar wani dogon lokaci ana wata doguwar muhawara. To kaga nan a nan ya tsaya. Kuma zuwa yanzu babu wani umarni da kotu ta bayar wanda ainihin ko gwamnatin jiha.
Wani raɗe da aka ringa yi a baya bayan nan cewar an dakatar da
Sannan shi kuma wancan umarni da aka ba waɗancan jam'iyyu da kake faɗa gaskiya ne. Saboda me? Ai lura aka yi cewa waɗansu wato ba wai gaskiya suke wa ba a cikin lamarin, siyasa kurin suke sawa. Ka san ɗan siyasa idan ya hango cewa zai ci dukan tsiya idan an je zaɓe, za a kada shi, to watakila wannan shine sai kuma ya soma wuni-wuni, ya soma tunane-tunane da hangen wanne irin mataki zai ɗauka ne don in zai iya lalata abun ma ya lalata shi ga baki ɗaya. Na tabbatar wannan shine dalilin da ya sa aka ga kamar barazana na bullowa daga gurin irin waɗannan jam'iyyun, har kuma aka ɗauki wancan mataki, kuma kotu ta bada wannan umarni, kuma ya yi daidai, domin mu ai zaɓen muke so a yi. Mantawa mutane suke yi da cewa kotun koli ta ƙasar nan ta yi hukunci cewa ƙananan hukumomi za su ci gashin kansu, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, gwamnatin tarayya ba za ta ci gaba da ba da kuɗaɗe ba sai ga zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi. To shin ka shigar da ƙara ka ce ka a yi zaɓen kuma, ko a'a kana ɗaukar matakai na maƙarƙashiya don ka a gudanar da zaɓen? To me kake nufi? Kana nufin ba za ka yi biyayya kenan ga hukuncin kotun koli ba, ko a'a kana nufin cewa a'a kai dai baka so a yi zaɓen saboda baka so gwamnatin tarayya ta ci gaba da bada kuɗin ƙananan
Akwai masu yaɗa labarai na cewa an fitar da sabon umarni da yake dakatar da gwamnati da ita hukumar KANSIEC daga shirya wannan zaɓen ko shirye-shiryen da ake na gudanar.
A wacce kotu, a wacce ƙarar, kuma yaushe? Wannan duk ba gaskiya bane. Babu wata kotu da ta yi wannan. Ni a sani na dai ƙararrakin nan guda uku da na sani, ban san wata ba bayan waɗannan. Kuma a duka duk gabaki ɗaya ƙarar kotunan na amin shari'un nan guda uku, to babu wannan irin umarnin kwata-kwata. Ko wacce umarnin da ainihin babbar kotun tarayya ta bayar, ai ta faɗa a filin Allah cewa roƙon wai kar a ci gaba da shirye-shiryen gudanar da zaɓe, ko a'a a hana hukumar zaɓe ci gaba da tsare-tsarenta na gudanar da zaɓe, ta ce ba za ta ba da wannan umarni.
Ta yi watsi da wannan buƙata da ita APC.
Kwarai da gaske Ta ce amma maganar a shigar da takardun ƙara kuma ya zamana ni za a kawo wa a matsayina na kwamishinan shari'a don in rarraba wa saura, wannan ta yarda da wannan. Ta ce maganar kuma takaita lokaci don a yi maza maza a gama, wannan ma ta yarda da wannan, ta yarda da wannan. Saboda haka wannan shine kurin abin da ta ce. Ta ce kuma ta ɗaga zuwa 4 ga wata domin a dawo kowa ya zo da hujjojinsa domin a ji menene ne yake akwai.
Bisa la'akari da cewa ana samun abubuwa masu sarƙaƙiya a irin wannan gaba, honorable commissioner.
Eh, kamar me?
Kana ganin babu wani abu ko wata kafa da kuka bari da kamar a ce bango ya tsage kadangare zai samu In an gama zaɓe wasu su je kotu kuma su ci nasarar ƙwace kujerun da za
To kamar me? To ita dai zuwa kotu, shi zuwa kotu abu ne wanda baka hana duk mai son ya je kotu, ko yana da hujja ko ba shi da hujja. Domin me? Saboda ai zuwa kotu yanci ne na da constitution da tsarin mulki ya ba dan adam. In kana jin cewa kana da hujja, sai ka je kotu. To kaga wannan ai baka da abin da zaka yi in mutum yana son zuwa kotu ka hana shi zuwa kotu. Amma dai duk mutumin da zai je kotu akan wannan tsarin, ni a gani na ɓata lokacin sa kurin yake yi. Domin me? Saboda zaɓen nan dai kamar yadda doka ta Yau abin da zan faɗa kenan, kamar yadda doka ta shimfiɗa, kamar yadda duk tanade-tanaden doka suka wato ainihin bayar, layin da aka bi kenan, hanyar da aka ɗauka kenan, sai da aka tsefe, sai da aka tabbatar da cewa an fitar da wato program, wato tsarin gudanarwa daidai da yadda yake karɓaɓɓe a idanun doka.
Kun shirya, kun bi duk ƙa'idojin da ake buƙata.
To saboda haka, amma duk da haka ai ba za ka ce wani ba zai ƙaƙalo wani abu ya ce zai je kotu ba. Wanda kuma zai ƙaƙalo wani abu ya je kotu, wannan kuma ba za mu ce da shi a'a ba, illa dai mu ce muna jiransa, tunda dai zai shigar da takardu zai kawo mana, za mu ga me ya dogara da shi. Mu kuma mu ma mu shigar da namu takardun da za mu ƙalubale. Ita shari'a ba ta karewa. Saboda me? Saboda wani in ya yarda da wani abun, wani bai yarda da wani abun ba. Ya ba za ka yi da irin waɗannan? Ba ka da za ka yi ka hana. Wannan shine. Amma dai ni abin da na sani shine a tsarin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fitar kuma take aiki a kansa, to yana tafiya yadda ya kamata.
Kuma muna godiya ga Allah domin mutane da yawa sun fahimci a gaskiyar yadda abubuwa suke so ake yi a gudanar da zaɓe don a samar da wato ainihin shugabanni zaɓaɓɓu a matakin ƙananan hukumomi, saboda jagoranci a wannan gabar ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata.
To, Honorable Commissioner, kafin mu sallama da masu kallon mu, tun da lokacin namu ya gangaro, wani batu mai ɗaukar hankali da yake da muhimmanci shine abin da ya shafi majalisar zartarwa a kunshin gwamnati, tunda kana cikin kunshin majalisar zartarwa.
Sosai kuwa.
To, akwai da yawa kwanakin nan da ake samun korafe-korafe ta fuskar gudanar da mulki. Akwai masu cewa gwamna fa kamar ba shi yake gudanar da mulkin Kano ba, umarni ake bashi ta bayan fage kawai, wasu abubuwa ma gwamnan ya zama abin tausayi. A matsayin ka na ɗaya daga cikin 'yan majalisar zartarwa, me za ka faɗa akan wannan?
Wato har ma ni ka bani dariya. Shi mutum ba za ka hana shi faɗar abin da ya ga damar faɗa ba. Amma abu ɗaya ni nake so in tambaya in kuma samu amsar ta tambayar daga al'umma. Shin wane ne gwamnan jihar Kano?
A idon doka?
Ni a ganina amsar ita ce mai girma gwamnan jihar Kano shine Alhaji Abba Kabir Yusuf a yau. To, da wani gwamnan ba shi ba? Shin yanzu hankali zai yarda cewa gwamna daban, mai ba da wani umarni daban? Ai ba a sha'anin mulki.
Abin da da yawa suke ta zargi kenan yana
Duk wanda yake da irin wannan fahimtar yana cikin gagarumin kuskure, domin gwamna dai shine gwamna, shi tsarin mulki ya bawa cikakken iko, kuma shine shugaban tsaro, shine shugaban gudanarwa na wannan Kuma ƙwarai da kuma a zahiri ma.
A idon doka. A zahirin ne ai da yawa mai daga cikin kunshin gwamnatin ku fa, honorable, an ga sun tabbatar da
A yau wanda zaka ji cewa wanda zaka ji ya faɗi wannan, ina so in tabbatar maka da cewa bai san ma halin da gwamnatin take ciki ba, watakila ba tare da gwamnatin yake ba. Ka san akwai waɗanda za ka gansu tare da gwamnatin a zahiri, amma a baɗini tunane-tunanensu daban.
Hatta 'yan takarar kansila a wannan zaɓen an ce rubuta masa aka miƙo masa wannan.
Duk wanda yake, ni abin da nake so da jama'a su fahimta shine, don Allah su riƙa watsi da labarin kanzan kurege. Ba shi da amfani ko Kwarai da gaske kuwa.
Duk labarin kanzan kurege ne wannan.
Mai girma gwamna shine gwamnan jihar Kano, kuma mutum ne natsatse, mutum ne tsayayye, mutum ne masanin ya kamata, mutum ne wanda wato ainihin yake shugabancinsa da zuciya ɗaya don taimakon al'ummar jihar Kano. Kowa ya san wannan, kuma ba shi da naƙasu a ko'ina. Ba za ka ce rago ba ne, ba za ka ce bai san abin da yake ba, ba za ka ce sabon ma'aikaci ne, sabon yankan rake ba. Ya san iko, ya san wato sha'anin jagoranci da sha'anin mulki. Ba sabon ɗan siyasa ba ne, ba yaro ba ne. Saboda haka ni a ganina, duk mutumin da zai faɗi wannan, to gaskiya kamar abin da Bahaushe yake faɗa ne, in mafaɗin magana wawa ne, to majiyinta ai bai kamata ya zama wawan ba. Duk wannan irin jita-jita da labarin kanzan kurege da yake yawo, in ma yana yawon, dan ni dai ko da yake ni an san ina cikin kunshin wato majalisar zartarwa, ba za a iya tarata da irin wannan maganar ba watakila. To amma dai ni gaskiya ina ganin da akwai kuskure cikin fahimtar wanda yake yada irin wannan.
Za ka ce tun da ka shiga kunshin majalisar zartarwa a wannan gwamnati ba a taɓa karɓar umarni daga Miller Road ko Abuja ba?
To ai wannan shine nake gaya. Wato abin da na sani shine wannan ɗaya daga cikin irin tsare-tsaren waɗanda ba sa son zaman lafiya ne. Saboda abin da suke so su gani shine ba su gani ba har yau. Kuma shi suke ta ƙoƙarin aiki a kai dan su gani cewa wata ɓaraka ta samu, ana rigima tsakanin wani da wani a cikin manyanmu. To gaskiya ƙaryarsu ta sha ƙarya, ba za su taɓa ganin irin wannan ba da yadda Allah. Muna zaune lafiya lau, haka kuma za mu ci gaba da zaune lafiya lau, kowa kuma da matsayinsa a cikin sha'anin wato mulki. Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoran wato Kwankwasiya na duniya, kuma jagoran jam'iyyar mu mai albarka ta NNPP.
Kuma jagoran gwamnati.
Kuma a matsayinsa na jagora muna girmama shi sosai, kuma mun ɗauke shi a matsayin uba, muna ganin kimarsa da martabarsa da girmansa sosai. Kuma shi ma baya yin abin da zai zubar da mutuncinsa ko girmansa ko kimarsa, alhamdulillahi. Muna kuma godiya ga irin jagorancin da yake yi a cikin harkokinsa na siyasa da rayuwa. Mai girma gwamnan jihar Kano, kamar yadda na faɗa, shi ne gwamnan jihar Kano, kuma shi yake tafiyar da al'amuran jihar Kano. Kuma duk abin da ake yi na to wai tambaya ma za ka yi wa mai irin wannan labarin, ya taɓa ganin Mai girma Dr. Engineer Rabi'u Musa Kwankwaso ya hau kujerar wato jagoranci a majalisar zartarwa? Tun da muke zaman majalisar zartarwa, an taba ganin sa ya shigo cikin majalisar
Wai da ma zargin da ake umarni yake bayarwa ta bayan fage. Akwai ma masu cewa tari in aka yi a gidan gwamnati sai an je an gaya wa jagora.
Ai kaji, to yanzu zaka yarda da irin wannan labarin cewa tari ma in shi yana Abuja sai an je an gaya masa, ko a'a sai ya jiyo? Zaka yarda da irin wannan labarin? Da Allah ni abin da nake gani, al'umma su mai da hankalinsu wajen yi wa mai girma gwamna addu'a. Bawan Allah nan yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, yana yin abin da zai iya yi don ya ciyar da jihar nan gaba, kuma yana da kyakkyawan niyya. Mutum ne mai kyakkyawar zuciya. Ni na yi zamani da shugabanni daban-daban, kuma na yi imani yana da kyakkyawar zuciya da kyakkyawan manufa da son ciyar da jihar Kano gaba. Abin da yake buƙata a fahimce shi, sannan a ci gaba da yi masa addu'a yau da kullum, saboda shugabanci ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan shine roƙona ga al'umma baki ɗaya, amma kar a ɓata lokaci wajen ko dai sauraron gutsiri tsoma da labarin ƙanzon kurege mara tushe, ko kuma a'a yaɗa jita-jita wacce ba ta da amfani kwata-kwata a sha'anin wato zamantakewar mutane. Wannan wato ita ce nasiha ta ga al'umma baki ɗaya.
To Honorable Commissioner, muna godiya, Allah ya ci gaba da yin riko da hannayenku.
Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri, kuma wannan kafa taku wacce kuke amfani da ita wajen ilmantar da mutane da faɗakar da su da wayan musu da kai akan al'amura, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Kuma kada Allah ya gajishe ku. Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da hazaƙa ta fito da hanyoyi daban-daban na yadda za a ci gaba da ilmantar da mutane. Na ji daɗin wannan hira tare da ku sosai, kuma Allah ya sa mu sake saduwa nan gaba don tattaunawa game da wasu matsalolin. Kuma na addu'a Allah ya sa wato ainihin a yi ulin zamani ana ba da irin wannan gudunmuwa kuma har a gama lafiya, a kuma sadu da sakamako mai kyau daga gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala.
Amin ya hayyu ya qayyum. Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo da sauraron mu, kun ji Barista Haruna Isa Dederi, kwamishinan shari'a na gwamnatin jihar Kano kuma babban lauyan gwamnati, wadda gogaggen lauya ne tun kafin takaitaccen tarihi da kuka ji ya bayar a farkon shirin na irin gwagwarmayar da ya shiga ya bayar da gudunmawa a fagen siyasa ko fagage daban-daban. Allah ya saka da alkhairi, Honorable Commissioner, mun gode ƙwarai da gaske. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi, sai wani makon insha Allahu a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.